Bayani ya gabata, wannan shine darasi na bakwai ko? Darasi na bakwai a cikin wannan littafi na fannu ta'amul baina zawjaini. To yau za mu tashi kun marihan khafifa dhilli. Ka zamanto mai sakin fiska mai daɗin zama. Eh? Kun marihan, ka zamanto mai wasa, mai walwala, mai sakin fiska, khafifar zilli, mai daɗin zama, wanda ba ya da matsala, an gane ai, wanda yake yin abubuwa bisa yadda suka dace. Almarahu fil baiti misbahun min masabihi sa'ada. Kaga wasa, kaga wasa, kaga sakin fiska, wata fitila ce daga cikin fitilun gida waɗanda ke kawo jin daɗi a gidan aure. Yanzu wannan masallacin da aka ɗauke wuta ba duhu muka gani ba, da mutum ɗaya ya kunna fitila sai mai sai haske. To gida yana cikin duhu. Menene abin da yake haskaka gida? Fara'a ta mai gida ita ce fitilar da ke haska gida. Mun gane magana? Fara'a, sakin fuska, walwala na mai gida shine fitilar da ke haska gida. To shine malam ya ce almarahu fil baiti, wasa a gida, misbahun min masabihi sa'ada, wata fitila ce daga cikin fitilu na jin daɗi na zaman aure. Fa'adihu inda dukhulikal bait, ka kunna wannan fitila a lokacin da za ka shiga gida. Da ka dawo aiki za ka shiga gida, to ka shigo cikin annashuwa. Wannan yaro kaɗan kama kunnen shi kai masa wasa, wannan kaɗan ɗauke shi. An gane ai, idan Allah ya sa matanka da yawa ne kamar yadda ake so, sai kaɗan taɓo wannan, wance yaya wuni ne ina tunaninki, ko da ƙarya kake fa, amma dai ai ka kyauta. An bayyana ai, ka shigo gida matanka da yawa, wannan kaɗan taɓa ta, ka ai wance yau wuni ne ina tunaninki. Da ka matsa wurin ɗayar, ai tun ɗazu kike cikin zuciyata. Da ka je wajen haka za ka yi ta yi. Kowa yana jin daɗi, ka dawo, farin ciki ya me ya dawo, abokin wasa ya dawo, hasken gida ya dawo. Amma ka shigo gida a gimtse, haba mala, yaka ce yaƙi, kamar za a yaƙi. Mutum ya shigo gida fiska a gimtse, ai da ka yi sallama mala, assalamu alaikum, a cewa alaikum salam, yara za su taso, baba oyoyo, a kai wannan wane ne, kaɗan ɗaga wannan, kaɗan sauke wannan, kaɗan taɓo waccan, kaɗan gyara wannan. Haka ake yi in an shiga gida. Ka zamanto mutum mai sakin fiska a gidansa, mai walwala, domin kai ne mai fitilar gida. Mata, mata iyayenmu, malam, mata suna son mutum mai sakin fiska. To kaji, wata matar ba yawan arzikinka ya dame ta ba, wata matar ba abin da kake da shi ya dame ta ba, halinka take so, don haka take zama da kai, tana ƙauna halinka. Kai Allah ka sa mu gyara. Falaqad kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama marihan khafifadh dhilli. Shi kan shi jagoran namu Annabi Muhammad ya kasance mai walwala, mai daɗin zama. To kaji, ba wanda ya kai Annabi daɗin zama a gida, babu shi. Annabi ya fi kowa daɗin zama. To kaji, to ana so kai ma a matsayinka na mabiyin Annabi, ka yi koyi da Annabi, ka zan mai daɗin zama a gidanka, ka zan mai walwala, kowa yana jin daɗin ka dawo. To sai dai iyaye mata, kada a yi amfani da wannan dama a raina miji, ko ba haka ba? Ya zamanto wanda yake sake miki fuska ki ɗauka rauni ne. A'a, to kin ji karatu, shari'a ce ta ce ya sake maki fuska. Kar ki ga ya sake fuska ki ɗauka ai dama wawa ne. A'a, ba wauta ba ce. Sakin fuska a gida ba wauta ba ce, tsari ne daga cikin tsare-tsaren shari'a na gida ya zauna lafiya, domin koyi ne da jagoran mu Annabi Muhammad. Mutum ya saki fuska a gida, ya yi walwala, ya sake wa mata da yara yadda za a ji daɗin zama. To kaji, akwai mutumin da in ya mutu a gidansa kamar bai mutu ba. Ya mutu amma kamar bai mutu ba.
Saboda yadda ake jin daɗinsa lokacin rayuwarsa. Ka zamanto bayan ka mutu gidanka suna jin cewa lallai wani bango ya faɗi, ina ma da kana nan, ina ma da za ka dawwama. Amma a wayi gari an rufe labarin ka gaba ɗaya. To dai wannan ba abu ne da ake so. Taqulu sayyidatu Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa ataitun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama bi hariratin, na zo wa annabi da wani abinci. Harira wani abinci ne da suke kwaɗawa da gari, kwaɗa ne ake na gari. Ta ce na zo wa annabi da shi, qad tabaktu halahu, wanda na dafa masa. Asalin abincin nawa ne ne? Abincin manzan Allah ne. Wa aka dafa mawa? Manzan Allah. Shi aka dafo ma abincin aka kawo masa. Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce faƙultu li Sauda, sai na ce wa kishiyata Saude, an gane ai Saudatu, wanda ba shi ke ce Saude ba ka ba shi ke ce ba. To sai na ce wa kishiyata Sauda, wan nabiyyu baini wa bainaha. Ga Sauda zaune, ga annabi a tsakiya, ga Aisha a wannan gefe, ga kuma abinci an kawo wa annabi. Ai kaga ko akwai me za a yi magana a wurin. Annabi yana wajen, annabi yana tsakiyar matansa. Wanda ke da mata ɗaya bai gane me ake nufi ba, za ka gane nan da wasu 'yan shekaru da zarar ka ƙara. Nan gefen Sauda ce, nan gefen Aisha ce, manzan Allah yana tsakiya. Aisha ta ce a wannan halin na kawo wa annabi abinci na aji a gabansa. Me ya faru? Sai na ce wa Sauda kishiyata, kuli, ke ma ki ci abincin nan da na kawo. Fa'abat, sai ta ƙi yadda ta ci. Na ce mata bismillah, ta ƙi yadda ta ci. Faƙultu, sai na ce la ta'kulina, dole sai kin ci, aula alqakhanna wajhaki, ko dai ki ci abincin nan ko na goga miki a fuska. Wannan menene? Ba wasa ba ne. Mata na wasa a gidan annabi, mu kuma mata na yaƙi a gidanmu, ko ba haka ba? To kaji, Allah ka gyara mana abin da ya lalace. Aisha, duk rabin ilimin musulunci yana nan akan Aisha, ummuna, uwanmu kenan, uwan muminai. To kaji, sai ga Sauda a gefe. Aisha ta ce bismillah ki ci abincin nan. Ta ce a'a. Ta ce ko dai ki ci ko na shafa maki a fuska, ko dai ki ci ko na shafa maki a fuska. Mun gane magana? Kuma da gaske take a kware kuwa. Fa'abad, ta ce dai ba zan ci ba, ba na buƙata. Fawada'atu yadi fil harira, na sanya hannuna cikin abincin nan, fatalaitu wajahaha, sai na ɗebo abincin sai na shafa wa Sauda a fuska. A gaban annabi ake wannan. To kaji, idan baka alƙalanci a gidanka to ka saurara ka ji. An gane ai. Sai na ɗebo abincin na shafa mata a fuska. Aisha ta shafa ma Sauda, kuma Sauda dattijuwa ce ta girma Aisha. Amma idan aka shigo gidan aure da 'yar shekara 60 da 'yar shekara 15 duk mata ne, duka normal, duka ɗaya ne. Ai mata ne malam, ba ga kowace tana ɗaki ba, kowace kuma tana da kwana ɗaya. Ai magana ce ta 24 hours ko 48 hours. To ka ji karatu ko ba haka ba? Kowa ɗaya ne, duka normal ne. Kaga ita Sauda dattijuwa ce ta girma Aisha, ita ko Aisha tana shekara 10. Eh, kuma duk matar, dukkan su matan annabi ne. Ta ce ko dai ki ci abincin nan ko in shafa miki shi a fuska. Wasa da dariya a gidan aure. Bata ci abincin ba sai ta ɗiba ta shafa mata a fuska. To kaji, annabi yana kallo, wani mataki ya ɗauka? Fadahikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya dariya. Da annabi ya ga abin da Aisha ta yi, kuma ba ta yi da niyyar wulaƙanci ba, wasa ne da ƙaunar juna, sai abin ya ba annabi dariya, sai annabi ya dariya ya murmushi. Fa ko biyadihi laha, haka ne? Wa qala laha, annabi da kansa ya ɗauki hannun Saudatu ya sanya mata cikin abincin, ya ce lattikhi wajaha, ke ma goga mata a fiska kamar yadda ta goga miki. Ana ganewa ai? Ana wasa a gidan annabi, Annabi ya goyi bayan wasa tsakanin kishiya da kishiya, saboda wasa da sakin fuska yana kawo zaman lafiya, yana sa a saba da juna, a zama 'yan uwan juna. Annabi da kansa ya kama hannun ɗayar ya ce yadda ta shafa miki a fuska, ke ma ɗiba ki shafa mata a ina? A fuska. Yadda ta fenta fuska ki, ke ma fenta fuskar ta haka nan mana, ye yi mata yadda ta yi maki. To kaji, fa fa'alat, ita ma sai ta aikata. Fadahikan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama laha, annabi sai ya dariya, ya murmushi akan abin da ya faru. To kaji, wannan a gidan manzon Allah kenan, kishiyoyi har wasa suke. Ina ma gidajen su zama haka, ana wasa da juna. To kaji, in dai ke ahlus sunna ce, ya ke yar uwa, in dai ke din ahlus sunna ce da gaske, to ga yadda ake gidan annabi, kishiya da kishiya ana wasa da juna, har ana ɗiban abinci ana shafa ma juna a fiska, kuma a gaban manzon Allah. To kin ji, in ke ahlus sunna ce, ba haushi za a ga kina yi a gidan miji ba, ki ta faɗa miji hankalinsa ya tashi. Wallahi da yawan maza suna son ƙara aure, faɗan mata yasa ba sa ƙara aure. Kuna ganewa? Matan ne fitina. Maza da yawa suna so su yunƙura su ɗan ƙara, to kaji, amma suna tsoron uwar gida ta gigice a ƙwarai kuwa. To kaji, wata za ta ce to ai kishi ne ko matsalar kishi. Waɗannan ma suna kishi, suna kishi mana. Wata rana ɗaya daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallam ta daidaici abin da annabi yake yawan so a lokaci kaza ya ci, sai ta dafa wannan abincin sai ta aiko wa annabi. Lokacin da ta aiko wa annabi akwai Aisha. To kaji, malamai suka ce kuma ranar yana wajen Aisha ɗin ne, yana ɗakinta, sai ta aiko da wannan kyauta zuwa wajen manzon Allah. Da Aisha ta duba farantin abincin nan, ta mai wani irin duka ɗaya, taimar kifa ɗaya kwala, sai abincin ya kife, kwanan ya fashe. Ummuna Aisha, kana cewa wai matarka malama ce, ta kai Aisha malinta? Ummuna Aisha, rabin ilimin khudhu nisfa ilmakum inda Aisha, rabin ilimin addinin yana wurin Aisha, rabin ilimin musulunci. Amma da aka zo fagen kishi, malam sai ta koma kamar ba ilimi. Ta duba kwanan nan ta doke shi ya kife ya fashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallo a gaban shi aka yi. Annabi yana cewa sahabbai, gharat ummukum, jama'a ku duba mahaifiyarku ta yi kishi yau, mamanku ta yi kishi, mamanku Aisha ta yi kishi, kishi ya kai ta ga fasa kwano da zubar da abinci. Annabi ya kira ya ce a zo a ci abincin a haka a ƙasa a cinye shi. Aka cinye abincin. Ya ce abinci wannan nashi ne, amma kwano za ta biya. Da haka ya shiga ɗakin ta ya ɗauko kwanon waccan, aka ɗauka aka biya ta kwananta, aka zauna lafiya. Eh, to kaji gidan annabi kenan. Kar ka ce ba gwagwarmaya, ka je ka ƙaro aurenka kawai a ci gaba da gwagwarmaya. Radda za a buga a buga kuma a dawo a yi daidai. A ƙwarai kuwa, ai gwagwarmaya da mai rai ake yi. Eh, to kaji, ko liman ne ya tsaya da mata ɗaya ta ba gwagwarmaya, ai kaga kuna da matsoracin liman. A'a, ni fa ba da limamin ku nake ba, ni karatu nake yi. A to ko liman ne ya tsaya da mata ɗaya, ai dole karatu ya bi ta kansa. Ai na sha faɗa maku mata sun yi yawa, a samu a rage su. Kuma wa zai fara haka? Liman. Liman zai fara, sai ma musu yi koyi. Eh, a to ai a ce liman da mata ɗaya malam, ni a nan garin ne ma na ga liman da mata ɗaya. Eh, a'a, ban ce masallacin nan ba fa jama'a, ban ce masallacin nan, cewa a garin nan ne na ga limami da mata ɗaya. Amma limamai mu can ai da gaske suke yi, daga mai huɗu sai mai uku. To amma liman ko biyu ya kai, ai ya rage hanya. Eh, amma ina liman sai kira'a. So ya jama'a, wannan gidan manzan Allah kenan. Wai kar ka ce dan gidanka an yi kishi zaka tada hankalinka. Gidan annabi an yi kishi, hada fasa kwano aka yi. Saura ke kuma ki fasa kwano, ba a ce ki koyi ba. Yawa yawa, amma dai ga an yi gidan annabi, an yi kishi gidan annabi, kuma annabi gaban shi aka yi. Yadda aka fasa kwano aka biya kwano, magana ta wuce. To kaji, Don haka kawai a ƙara in za a ƙara, kada a tsorata. To wannan kenan. Sun maƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallama lahuma, bayan sun gama abin da suka yi na shashafa wa juna abinci a fuska tsakanin Sauda da Aisha, sai annabi ya ce kuma ku tashi, faksila wujuha kuma, to aje a wanke fuska. Yanzu wasa ya ƙare, a wanke fuska. Eh, an gama. Musulunci da daɗi yake, musulunci da daɗi yake. To kaji wata ke sayyidatu Aisha radiyallahu anha. To yanzu Aisha an baro ɓangaren kishi, ta dawo ɓangaren karantarwa kuma, tunda malama ce ko. Aisha Allah ya kara mata yadda ita ke hakaito labarin nan an marahin nabi sallallahu alaihi wasallam, dangane da sakin fiskan manzan Allah, wa khiffati dhillihi, da ainihin wato sauƙin hali na manzan Allah, sauƙin hali na manzan Allah. Ƙa'ilatan, ga abin da Aisha ke cewa, ta ce kharajtu ma annabi sallallahu alaihi wasallama fi ba'di asfarihi. Wata rana ta ce wata rana na fita tare da manzan Allah ɗaya daga cikin tafiye-tafiyensa. Annabi yana tafiye-tafiye, ana ganewa, annabi yana tafiya. Kuma idan za a yi tafiya yakan yi ƙuri'a, wadda rabanta ne ta samu sunanta ya fita sai ya tafi da ita, ko kuma a yi turn by turn. To kaji, eh, satin nan za ka Dubai sai ka je da ɗaya. To fa satin gaba in tafiya ta zo wata za ka ɗauka. Idan ba haka ba in suka kunno maka wuta sai jininka ya hau. An gane ai, ka riƙa yin adalci, kowace ya riƙa yawo da ita. Ka a ce akwai mata yawo a gaban mota, akwai mata ajewa a gida, ba wannan a musulunci, ka zama adili. Ta ce wata rana ina tare da manzon Allah ɗaya daga cikin tafiye-tafiyensa, wa ana jariyatun lam ahmilil lahma, a lokacin ina yarinya ban tara nama ba, ban yi lutiya ba, ban yi ƙiba ba. Kalmar ce ban so in faɗi ko kuma kun aminna. An gane? Ta ce ina yarinya, in ji ummuna Aisha matar manzon Allah, ta ce ina yarinya ban yi ƙiba ba, ban tara nama ba, walam abdun, ban yi ƙiba ba kenan, ai lam tasman, ba ta yi kitse a jikinta ba. Faƙala linnasi, sai annabi ya ce wa mutane taqaddamu, taqaddamu. Annabi ya ce ku yi gaba can, eh, ina da wani abin da nake so in yi da iyalina, kowa ya tafi can nesa. To kaji, fataqaddamu, kowa ya gaba. Thumma qala li, Aisha ta ce sai manzon Allah ya ce mani ta'alai hatta usabiqaki, yau ki zo mu yi tsere. Annabi fa, yau ki zo tsere za mu yi, rige rige tsere. To kaji, ka kusan annabi ya wuce shekara 50 lokacin, yana ma tinkarar 60, domin a Makka annabi bai bar Makka ba sai da yana da shekara 53. To kuma nan a Madina ne. Annabi ya ce wa Aisha yau ki zo tsere za mu yi. To kaji, don ka shekara 50 zuwa 55 malam baka wuce soyayya ba, a ci gaba da soyayya ƙwarai kuwa, kar ka je ka matsa kanka a lungu, wai soyayya sai yara. Wa ya gaya maka? Annabi ya wuce shekara 50 amma yana buga soyayya ƙwarai kuwa. Wannan soyayya kenan daga babban gida. To kaji, ka kusan gidan nan ya fi gidanka malam, nan ka shekara 50, to sai me? Ko ka yi 60 a ci gaba da buga soyayya. To kaji, ana yin abin da ya kamata. A to malam ba soyayya ina rayuwa? Eh, ai ba abin da ya fi soyayya daɗi. Liman ka gane karatun kuwa? Yawwa, a duk duniyan nan, duk abin da ka sani a duniyan nan ba abin da ya kai soyayya daɗi. To kaji, ko kuna neman ƙarin bayani? A'a, ai sai in buɗe karatun. Soyayya da kake ganinta, in dai soyayya ce da bata ci karo da shari'a ba, ba abin da ya kai ta daɗi. To kaji, soyayya kafin aure, soyayya bayan aure, to ta bayan auren ma ta fi daɗi. Soyayya ba? Ai malam, in za a buɗe soyayya, a buɗe soyayya, a ci gaba da yin soyayya, amma fa ya zama iyaye sun sani neman aure ake kuma ana yi bisa ka'ida. Kar ka zo kana yan raɓe-raɓe jikin gini, jikin inuwar gini, kamar wani mara gaskiya. Annabi ya wuce shekara 50 amma yana soyayya.
Jama'a, ka gani? Amma yanzu mutum yana neman aure, yana neman mace, suna ta soyayya, ga message, ga WhatsApp, ga kaza, ga kaza, amma da ya aure ta sai soyayya ta kare, sai kuma ya koma waje. To me aka yi? Ai yanzu za a fara buga soyayya. A to nesa ta zo me? Nesa ta zo kusa. To kaji, in za ka fita masallaci ka ce my sweetheart, zan ɗan yi sallah ina zuwa. Idan ka dawo ka ce my love, ya aka yi? To kaji, duk fita ɗaya sunan da za ka kira ta da shi daban. Kai malam, soyayya ta yi. Eh, gaskiya mu dai ka akwai rauni, sai faɗa. Gidajenmu yawan faɗa, yadda ka san 'ya'yan kwikwiyo, faɗa faɗa kamar 'ya'yan kwikwiyo. Yadda gidajenmu suke da yawan faɗa, abin baya mun daɗi. Kuma wallahi malam, dukan mu duka ne. Matan ba su iya ba, ba mu iya ba. Mata ba su iya soyayya ba, matanmu musamman na Hausa Fulani ba su iya soyayya ba da yawansu. Kuma mu ɗin ma ba mu iya ba. Kai ka zo a gardinka, kai a gardi, ita kuma ta zo a abin da ta zo, shikenan. Abu ya ƙi daɗi, ai ta fama. To kaji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aisha, zo nan, yau tsere za mu yi, rige-rige za mu yi ni da ke. Ta ce lokacin ko ina yarinya ba ni da nauyi. Fasabaktuhu fasabaktuhu, ai ko muka buga tsere da manzan Allah, na yi sa'a na tsere wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasakata anni, annabi ya shiru, an yi tsere na tsere masa. Hatta idza hamaltu lahama, ana nan wata rana sai ni kiba na zama babba. An gane ai? Yawa, in dai mace ba wai kibarta abin da me ake cewa, menene, ramarta ko siririn takanta na gado ba ne. Mace da ta zo gidan miji da ta yi kiba, sai dai in ta tadda yunwa. An gane ai? Malam, za ka ga ka auro mace siririya, amma da ta ji kiwo sai ka ganta him. Haka ake so mace ta ci ta ƙoshi, kaga inda abincinka ke zuwa. Ya kuma ka gane ba, ta ci ta ƙoshi, abincinka ya bayyana. To kaji, amma da kaga kana zuba abinci baya bayyana, zubawa kake, abincin baya nunawa. Kana ta ba mace abinci amma baya nunawa. Malam, jiki ne irin na gado, sai ka haƙura. Ka san wata haidai ta ƙyalli, ƙyallin kawai za a gane kana kiwo. Amma idan Allah ya taimake ka, ka samu mai jiki, da ka zuba abinci sai ka ga abincinka ya nuna, ba gardama. To kaji, ai haka ake so a ce matarka ta kiwatu. To kaji, ai ba a san mutumin da malam gidansa mace na ramewa. Eh, akwai wata mata da aka taba zuwa wani kotu shari'a, wata kotun shari'ar musulunci. Kotun shari'ar musulunci aka zo shari'a, ta kawo ƙarar mijinta, ga mutane sun cika kotu, ga alƙali, ga jama'a, an cika kotu. Menene zai faru a wannan lokaci? Alƙali ya tambaye ta menene matsala. Ranka ya daɗe, kaji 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 kaji, kuma daga cikin matsala hada yunwa. Alƙali ya dubi matan nan ya ganta him, ta cika irin akwatin nan. Ita da kanta da ta ce akwai yunwa, alƙali bai ce mata komi ba, sai ta tsargu ta ce ranka shi daɗe, wannan ƙibar da kake gani halitta ce. Yawa, wannan ƙibar halitta ce kenan, ba yawa ba abincinsa ba ne. To kaga wa ya tambaye ki? Ke kike kiɗanki kina rawanki. Akwai sharrin da za a so a yi maka kafi ƙarfinsa. Duk mutumin da aka ce ya riƙe gidansa, ya kiwata mace, da an ganta an san ta kiwatu. Malam, da an ga mai yunwa an san wannan mai yunwa ne, da an ga ƙosashe an san ƙosashe ne. Alƙali ya ganta ga ta nan him, ta cika irin akwatin nan da ake shari'a, amma kuma ta ce akwai yunwa. A'a, ta ce ranka ya daɗe, wannan ƙibar da ka gani ta halitta ce, wato duk yunwa ba zan rami ba. To kaga akwai abin da ko mutum ya faɗa ba za a yadda ba.
Yasa ya jama'a, ciyar da gida, kula da matarka yadda za ta amsu cewa tana cikin ni'ima, abu ne mai kyau. Duk wanda Allah ya hore masa ya kyauta wa gidansa. Babu inda za ka kyautata ka burge Allah irin ka kyauta wa gidanka. Da za ka tara mutanen garin nan dukka ba su abinci, amma gidanka ana fama da yunwa, ba ruwan Allah da kai. Shi yasa annabi ya ce wabda bi man ta'ulu, ka fara da iyalinka, fara da su, sallame su, su ji daɗin arzikinka. Daga nan sai ka leƙo dangi, sai ka leƙo sauran mutanen waje. Allah ka sa mu gyara. To yanzu bari mu koma gidan manzon Allah. Ta ce aka buga wannan tsere na tserewa annabi. Ana nan wata rana sai ne kiba wa badantu ne jiki, kharajtu ma'ahu fi ba'd asfari, sai muka sake yin tafiya. Fa qala lin nasi, annabi ya ce wa mutane taqaddamu, ku yi gaba. Sun makala ya ce ta'ala hatta usabiqaki, yau ma zo mu yi tsere kamar yadda muka taɓa yi. Eh, fasabaktuhu, tace sai na yi me? Sai na yi tsere da manzon Allah. Fasabaqani, annabi ya riga ni, annabi ya tsere mani. Sai ya ce me? Faja'ala yadhaku, annabi ya ci gaba da dariya yana cewa hadhihi bitilka, hadhihi bitilka, ni ma na rama wannan tsere maki da na yi, bashi na biya, ni ma kin taba tsere mani. Jama'a, ina so a nan mu duba wani abu. Ka ɗauki matsayinka, kai ne sarkin garinku, ko kai ne famsec, ko kai ne darakta, ko kai ne gwamna, ko kai ne duk abin da kake kai ne. Shin ka kai manzan Allah? Ka kai annabi Muhammad? Duk annabawan Allah gaba ɗaya annabi ne shugabansu. An ware mafiya girma guda biyar, annabi ne shugabansu. Malam, babu wani ɗa da mace ta haifa wanda ya kai darajar annabi Muhammad. Amma ka ji yadda annabi ya sauko, yarinya ce matar tashi ya shekara 10. Annabi ya wuce shekara 50, amma matar shi ya shekara 10, annabi yana guje-guje da ita. Wannan ba darasi ba ne gare mu? Wannan karantarwa ce gare mu. Idan ka auri mace, sakkowa za ka yi daga sarauta, sakko daga kujerar sarauta zuwa mulka ka kai ma. A ƙwarai kuwa, annabi ne da kansa yake sakewa mata fuska, yana wasa da matarsa. Ya za a yi a ce mu yau tsakaninmu da mata sai saɓani? Akwai hikima ciki? To maza, mu gyara halinmu. Ɗaura fuska a gida ba alkhairi ba ne. Ɗaura fuska baya taimakawa. Ɗaura fuska ba gyara ba ne. Mu gyara zamantakewa mu tsakaninmu da matanmu. Yadda annabi ya ce innamar rijal ko innamar nisa shaka'i ko na maza, bi ma'ana su ne ɓangarenmu. Kamar ka raba mu biyu, to rabi mu ne, rabi mata ne. Ba mu ba su, ba su ba mu, mu kamar 'yan uwan juna muke, haka muke da mata. To ya kamata a samu gyara yanayin zamantakewar mu. Amma da yawan mu muna dai da faɗin rai ne game da matanmu. Allah ya sa mu gyara. Gaba ta gaba, aksiri sana'a alaiha, aksiri sana'a alaiha. Ka zama mai yawan yabawa matarsa, ka zama mai yawan yaban matarsa. Yau da zan ce a wannan taron a ɗaga hannu, wanda ya san ya taɓa yabon matarsa ya ɗaga hannu, wallahi sai a sha mamaki. Ban face a ɗaga ba yanzu, a kan a ɗaga, a batta rufe yabo dai. Amma so nawa ka zargi matarka kana mata faɗa ba iyaka? To inda ta yi daidai, sau nawa ka yabe ta? Sau nawa? Ba wai ka yabi matarka aka ce ba, ka zama mai yawan yaba wa matarsa, yawan yabo. Ka san mata da son girma, ƙwarai kuwa mata akwai son girma, tana son ka ce ta iya kaza. To kaji, idan mace tana ma abu 10 baka jin daɗi, abu 10 baka jin daɗi, duka kada ka ambaci duk goman gaba ɗaya ka basu. Abu 10 fa baka jin daɗi, bata iya abinci ba ka haɗiye, bata iya magana ba ka haɗiye, bata iya aje sirri ba ka haɗiye, bata iya kaza ba ka haɗiye. Amma kuma matar sai ya zama Allah ya taimake ta, ana ganewa ko, tana da tsafta. Sai ka ce kai, wance fake ce na ɗaya, duk matan garin nan ba wadda ta kai ki tsafta, Allah ya taimake ki da iya tsafta.
Ina jin daɗin wannan tsafta. Ta wannan tsafta, ka tsaya akan tsafta, kada ka yi gaba, domin in aka je gaba za a samu matsala. Da an koma wurin iya abinci ko wurin iya magana, sai ka ce wancan Allah ya yi ki da tsafta, mace ce ke mai tsafta. To kin ji a yadda kika iya tsaftan nan, to da sauran abubuwa ma za su zama haka, haba ai da ba haka ba. An gane ai, amma kar ka faɗo su, a kar ka faɗi. Kawai dai duk matan garin nan kin fi su tsafta. Idan ta samu yabanka, kai inda hali samu wani abu ka bata, kai mata kyauta, ka siyo dan ƙareren zani ka bata. Wannan fa ai saboda tsafta ki nace in ƙara miki zani dan a ƙara tsafta. Zani na ƙaro miki dan ki ƙara tsafta, dan na san akwai ki akwai son gaye. To kin ga takalmi ma na haɗo miki da shi da awarwaran hannu saboda tsafta da gaye. Ai ina jin daɗin tsaftar nan taki. To kin ji, kuma duk abin da na ga kina yi da kyau zan gaya maki, sannan in miki kyauta. Ai malam sai ta kama laliban mai take ba daidai ba, ka huta da hayaniya. Da kanta za ta gano me take yi ba daidai ba, sai ta gyara. Amma ka zo gida tana da tsafta, wance baki yi kaza ba, baki gama abinci da wuri, abincin ma baki iya ba, baki iya magana ba, baki gaida ni, baki, sai ka ruɗa ta. Dama kwakwalwar mace karama ce, sai ta ruɗe. Wannan guda ɗayan da ta yi daidai, ka tsaya kan shi, kai tarkizi, ka tsaya kai ta yaban wannan, kai ta jinjina shi, kana girmama shi. Ai wance daɗi na da ke iya magana, idan muna fira da ke ban so ki bari. Allah ya yi ki da iya kalami. Kai wance Allah ya yi ki da iya kalami. Duk garin nan ba matar da ta kai ki iya magana. Kai ko matar ka kare ka sani, amma ka ce duk garin nan. Ana ganewa? Me kake so? Ta ji daɗi, ta ji daɗi, ta gane cewa ita tana da wani amfani, tana da wani tasiri a rayuwarka. Ka zama mai yawan yaban matar shi. Annisa'u yuhabbibna sana'a, ai ko mata suna son yabo. Sai ka ga mace tana ƙara kumbura, kana yabanta tana ƙara kumbura, tana shaƙar iska, kai ko kai ta yabanta. Eh, ranke daɗe gimbiya, duk garin ga babu kamaki, ranke daɗe, ikon Allah. Sai ka ga tana kumbura, tana ta ƙara wani jin daɗi, an ce ba kamarta, kuma ita ma ta san ba wane mutum. Eh, to kaji fabalik fi wasfi jamali zaujatika, malan ka kai ƙurewa wajen siffanta kyawun matarka. Da ta yi kwalliya da safe, ko matarka ba ta da kyau fa, ka ce kai wance fa gaskiya na iya zaɓe, ban yi zaɓen cimin dare ba, kai fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Ka kalle ta da kyau, ka ce kai gaskiya wance fa na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin mata. Kai kai ta yaba mata, ka kai matuƙa wajen yaban kyan matarka. Kada ka kuskura ka ce matarka ba ta da kyau, wallahi ba za ta taɓa yafe maka ba har abada. Wallahi jama'a, ba yadda za a kashe matarka ba ta da kyau, ko da wasa ka ce abin da ba ki da kyau ma, wallahi in ka kuskura ka faɗa ka ba ta yafe maka. Za ku yi zaman doya da manja, ko da ko me za ka yi mata, wannan kalma wani irin tabo ne a zuciyarta da baya ɓacewa. Kada ka kuskura. Idan kuma ka taɓa cewa gaskiya ka yi ɓanna, yawwa, in dai ka taɓa faɗi gaskiya ka yi ɓanna. Amma in Allah ya sa baka taɓa faɗi ba, don Allah ka faɗi. Kada ka kuskura ka ce ba ta da kyau. Idan ma akwai wani abu a jikinta mara kyau, kakka nuna shi. An gane ai? Misali a ce tana da ƙaton goshi, karka ce goshinki ne kawai ya ɓata ki. Asha, karka faɗi haka. An gane ai? To kaji, in ci gaba ko in tsaya nan? A to ai akwai buƙatar maza mu fahimci mata, akwai buƙatar mata su fahimce mu. Kai ka san gidajenmu suna tafiya ne ba fahimtar juna. Daga farar da aka yi aure sai ma ka ji ana ya haƙuri. Shi yasa ma wayan mai yau ce Allah ya ba da zaman lafiya, sai a ce Allah ya ba da zaman mai haƙuri, saboda ana ganin kawai daga radda aka duro faɗa za a fara. Na me? Wa ce ba gidan aure gidan faɗa ne? Abin da yasa ka ga muna faɗa, ba su iya auren ba, mu ma ba mu iya auren ba. Ka bari mu iya ka gani, ka bari mu iya.
Kai dai biyo mu a hankali, da zarar mun iya auren wannan magana za ga ta ɓace. Amma in mun iya auren, idan ba mu iya ba, mutum kawai a gidansa ita haushi kaman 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 bakon kare, ita yi duk makwabta ana jinsa ina ihu kadai, dole ne, saboda zama ne kawai na dukan juna a duhu. Matakka ka tabbata kana yabawa matakka, kana nuna cewa tana da kyau, kana siffanta kyawanta. To kaji wa mahasiniha, da kyawawan halinta. Kai wancan Allah ya yake da hali kaza. Eh, marowaciya ce fa, marowaciya ce. Sai ka ce kai ai wancan akwai ki da kyauta, ai ran nan ma su wancan sun ce sun zo gidan nan, kila da ƙyar ta ba su 1000. Sai ka ce ai sun gaya min yadda kika kyautata musu, gaskiya na ji daɗi, Allah ya miki albarka, amma na ji daɗi yadda kika lura da ƴan uwana. Malam zuwan gaba su ma za su ga canji. Eh, marowaciya ce, da ƙyar ta ba su abinci da ruwa, amma sai ka ce ka ji daɗi, ta kyauta. Kar ka zo kai ta faɗa kana zaginta, ƴan uwana su zo gidana kaza kaza. A'a, wancan na ji daɗin yadda kika karɓi ƴan uwana, sun ce kin ba su abinci, kin kyautata musu, kin ba su ruwa, kin ba kai, na ji daɗi har ma da kuɗin mota. Eh, ita ai ta san abin da take yi. Kai dai yabo kake yi, ai baka ce dan me kike kaza ba, ai baka faɗi ba. Yawwa, to kaji. Eh, ka san wasu matan daga sun aure ka sai su ga ai sun mallake ka. Kawai kai mai gadi ne da kai da abin nan, kai kana gadi ne, ita da 'ya'yanta ke da komi, kai gadi kake. Ka san su mata sai dai mu yi haƙuri fa, sun yi imani da mu mutuwa za su, mutuwa za mu yi basu. Mafi yawan mata imanin su mu ne za mu mutu mu basu. Don haka ka ga dama kana da rai ma ta lissafin abin da za ta samu jikinka da sauran, ba ruwanta. Ƙwaƙwalwa ce in matsala, ba ta san cewa in ka ci gaba da rayuwa har tsawon lokaci ba za ta gushe ba tana amfana. To amma sai ga tunaninta ya tafi wani wuri. To wanda ka san haka yake ba sai kai haƙuri da shi ba. Haƙuri, babu abin da yake sa a samu nasarar mace kamar haƙuri. Idan Allah ya baka haƙuri da mata, ka fi jin daɗin aure fiye da kowa. To kaji mu abin da ya sa ba mu koya ba ne aure ba. A ka ce mutum littafi nawa ka karanta na zaman aure kafin ka yi aure? Ba mu iya ba, mu yadda ba mu iya ba, kuma mu gyara. Ba matan ba, ba mazan ba, ana dukan juna a duhu. Idan matarka ta abin kirki ka faɗa, wa rawati thiyabiha, da kyawun tufafinta, duk rigar da ta sa ka ce kai wancan jajayen kaya suna miki kyau. In ta sa green ka ce kai amma ke fa kalar green ce, ruwan ganye. Da kin sa ruwan ganye yadda kike black beauty ɗin nan, da kin sa ruwan ganye sai ki fito. Kai ta yabawa kin yi kyau kuwa. Wa tansiki alwaniha, yadda tsarin launin kayanki yake ma ya miki kyau. Fa inna hadha huwa al-kadhibul halal. Ranka ya daɗe, wannan fa shine ƙarya da ta halatta. Kaya ba su bata kyau ba, ba su burge ka ba, ka ce sun yi kyau, sun burge ka. Ƙarya ce amma ta halatta saboda a gyara gida. Maimakon ka samu zunubin ƙarya sai ka samu lada saboda gyaran gida kake. Jama'a muna gane wannan, saboda gyaran gida. Eh, qalat Ummu Kulthum radiyallahu anha, Ummu Kulthum Allah ya kara mata yadda, ga abin da take cewa ko ta ce walam asma'ahu yurakhisu fi shay'in mimma yaqulu an-nasu illa fi thalath. Ta ce ban ji annabi yana sauƙi akan abubuwan da mutane kan faɗi na maganganu ba sai abu uku. Ta'ani alharbu wal islahu bainan nas, tana nufin yaƙi da gyara tsakanin mutane. Wa hadithun rajul imra'atahu, da kuma fira da mutum zai yi da matarsa. Ana ganewa? Wa hadithul mar'ati zawjaha, da fira da mata za ta yi da mijinta. Idan kuka zo kuna fira, in dai ba wani abu na labarin rayuwa ba, wani abu ya faru a hanyar wurin aiki nan kakai ƙarya. Amma kai da ita malam, duk iya ƙaryar da za ka iya zuƙalawa ka zuƙala ana. Misali wance duk matan garin nan kin fi su kyau, kuma ƙarya kake. To wannan ƙarya ce da ta halatta. Duk matan garin nan kin fi su iya ado. An gane ai? Duk matan garin nan kin fi su kaza. Duk abin da za ka faɗa ta ji daɗi na tsakaninku an baka dama ka faɗi.
Wannan ba sauƙi ba ne gare mu, an baka dama. To kaji, kana rajulun yubaligu fi wasfi jamali wa mahasini zawjatihi. An samu wani mutum daga cikin magabata yana wuce iyaka wajen siffanta kyawun matarsa da kyawun halinta. Ana gane wannan? Faqalat lahu, matan nan ta ce masa, innaka tubaligu, kai wane kana wuce iyaka, abin da kake faɗa kyau na bai kai haka ba. Yana ina, ai ke ce gimbiyan mata, yar autan mata kenan, ke ce kaza, ke ce kaza. Wane kyau na bai kai haka ba, kana zuzutawa ne. Faqalat lahu, sai ta ce masa, innaka tubalik, kana zuzutawa, li'anna jarati yarawna nimra'atan adiyya, maƙwabtana, abokan zamana suna kallo na ordinary mace ce, kai kuma kana cewa na fi kowa, su kuma suna cewa ni ba kowa ba ce. Faƙala, sai ya ce, li'annahunna yaranaki bi ainin ghaira ainayya allati tuhibbuki, su suna kallon ki da wani ido, ni kuma ina kallon ki da idon soyayya. An gane ai? Su suna kallon ki ne da wani idon da ba irin ido na ba na soyayya da nake kallon ki da shi. Ai ni da nake kallon ki da idon soyayya, ni nake ganin ki da kyau, su ba su ganin ki da kyau. An gane magana? Na fi kowa ganin ki, don haka ni ne zan faɗi kina da kyau ko baki da shi. Ki rabu da magana kowa, ki saurari tawa, ni ke ganin ki don ni ke son ki. To kaji, kuma wannan da ka kalli maganarsa haka ne, babu wata mace da za a ce mummuna alal haƙiƙa. Ko duk yadda mace take sai kaga wani yana son ta. Yanzu misali za a ga ƙanwarka ko yayarka, wani zai zo neman aurenta, sai kai ta mamaki, wannan wai me ya same shi ne ya rasa wanda zai so sai wannan? Kai baka ganin kyanta, kai kuma sai ka je ka auro mummuna da tafi ta muni ka kawo gidan. Kai da ka gani ka san ƙanwarka ta fi ta kyau, amma gaskiya ce da ba za ka karɓe ta ba. Kai matarka ta fi kyau tunda ita kake so. To shine kallo da idan soyayya. Duk gari a ce yanzu kai malam ce ai ta yi, kuma saboda ita ma ita kashe kuɗinsa, ita kashe kuɗinsa, ita mamaki. To ita mace ba a cewa ga wata mace mara kyau, kowace kyakkyawa ce, sai dai wata tafi wata. To wannan kuma haka rayuwa take. Wannan mata take cewa mutane suna gani na ba kowa ba. Ya ce ina, ba sa gani, domin ba sa gani da irin idon da ni nake ganin ki, ido irin na soyayya. To kaji, tazawwaja rajulun bimra'atin jamila, wani mutum ya auri wata mata kyakkyawa, ghaira anna udhnaha kanat kabiratan, ko wato ghaira anna udhnaha kanat kabiratun, sai dai idanu kunnuwan matan irin faka-faka ne. An gane ai? Yawwa, ka san komi ba a so ya yawa. Idan idanun mace yawa sai koma ina baka tsoro, zuru-zuru kenan. An gane ai? Kuma ba a so yayi kaɗan. Ana gane magana? Haka nan ba a so kunne ya yawa. Komi ana son shi daidai. To shi da ya auro wata mata kyakkyawa, matsala ɗaya ce kawai, abin nan ɗinta ne, kunnuwanta ne faka-faka. Fakanat jarataha tahsiduha ala jamaliha, abokiyar zama tana mata hassada akan kyawanta, wato iruha bi kibari udhuniha, tana aibata ta saboda girman kunnanta. Fashakatil mar'atu li zawjiha, matan nan sai ta kai kuka wurin mijinta, wane abokiyar zama na fata ta sani gaba, tana ce mun mai faka-fakan kunne. Wato mata kamar yara suke, ai bai kamata a damu ba, fama da yake tunaninsu irin na yara ne. Tana tsokana na. Faƙalar rajulu yusni ala zawjatihi, wannan mutum yake faɗi yana mai yaba wa matarsa, munkiran ma biha min aib, yana inkarin aibunta, yana cewa yajibu alaiki ya zaujati an tafrahi bi zalika, ya zama wajibi ki farin ciki da wannan, ya zama wajibi ki farin ciki da wannan, ya zama wajibi ki farin ciki da wannan. Ana gane ai? Ai manyan kunne alheri ne. Yawa, kunne faka-faka alheri ne. Qalat kaifa afrahu bi kibari udhuni, ya zan yi farin ciki da faka-fakan kunne manya-manya?
Kala ya ce li'annal hukama qalu, haka ganin zai yanko ta ne. Yawa, ya ce malamai masu hikima sun ce man talat udhunuhu tala umruhu, duk wanda kunnensa ya girma ya tsawo, rayuwar shi za ta yi tsawo. Wannan karatu ko daga ina? Eh, malam ka ji hikima. Matar shi ko ina tana da kyau, matsalar ta kawai kunne, to kunnen ma sai ya wanke shi. Ai malamai sun ce duk wanda ke da tsawon kunne rayuwarta za ta yi tsawo, don haka za ki daɗe a duniya, ki ma gode wa Allah. Ita ma tana neman tsawon kunne ne bata samu ba. Fa hadha dalilun ala tuli umriki, ya ke baiwa Allah ki manta da wannan abin da ke gwada cewa za ki tsawon rayuwa kenan, za ki tsawon rai. Ikon Allah, tsawon rai. A wannan magana ai ba mai cewa ba haka ba ne, a haka za a batta. To kaji, amma kaga shi ai ya samu ya fita, ya samu lungun da ya me. To kai yanzu idan ka samu kanka irin wannan ya za ka yi? Eh gaskiya ne. To dan an ce kunnen ki faka faka, ai faka faka ne. Ai kaga ka me, ka bata, ka bata. To kaji, wa qala ahadul hukama, ɗaya daga cikin masu hikima yake cewa imdahil ashiya aljamila fi imra'atika, ka riƙa yaban abin da yake da kyau a jikin matarka. An gane ai, idan matarka tana da gashi, kai wancan Allah ya baki arzikin gashi, eh kai ta faɗa ina jin daɗin gashin nan naki yana burge ni. Idan matarka tsawo Allah ya bata, kai wancan Allah ya baki tsawo, ina jin daɗin tsawon nan naki. An gane ai, duk abin da Allah ya bata kai ta magana, kana jinjina mai, kana ƙara nuna cewa lalle fa ita ɗin ita ce. To kaji, tuslihu ma biha min uyub, wannan ɗayan da kake yabo to zai gyara sauran aibun da take da shi. An gane ai, ko da tana da matsala, wannan ɗayan zai ainihin zama ya kara wannan aibu. Li'annaha tuhibbu sana'aka alaiha fi kulli shay. Malam, matarka duk abin da take fa tana so ka yaba ne. Idan matarka ka je gida ta yi abinci, ka ce kai abincin nan fa yayi daɗi, eh ba dan na biyo ta wani gidan da aka yi walima ba da na ci da yawa, alhali ba daɗi kana so ka ci kaɗan, yanzu ka fake da walima. An gane ai, yawa, ba dan na biyo wani wurin da aka yi walima ba da na ci da yawa, amma bari gobe in kin sake min abinci irin mai daɗin na, to zan ci da yawa. Da kanka ce kai zo ki ɗauki abincinki, ba daɗi. Kar ka ce zo ki ɗauki abincinki, a ka ci abin da ya samu, ka yi ƙoƙari ka ɗan tuttura haka nan, can gaba za a yi mai za a gyara. Eh, sai an manta sai ka shigo da labari, ka ce aiko ɗazu ina karantawa a wata jarida ko ina karantawa a wani bayani, eh wani likita ne ya bayani akan illar gishiri a jikin mutane. Eh, illa da gishiri yake yi, ni ma na ce in na zo zan gaya maki. Eh, kin ji gishirin da kike sawa daidai ne, amma ki rago shi. Yauwa, saboda me? Shi gishiri bai daga cikin abin da ke da amfani sosai a jiki, ki ɗan rago shi. Yaya? Wannan shi ake cewa shatale-tale. Amma kana zuwa ka ci abinci ka ce gishiri ya yi yawa, ran ta ɓaci zai, kuma ya yi yawa. Sai ka daure ka ci abincin, ka tuttura, ka daure. Idan ka gama sai ka ɗauko dogon labari akan illar gishiri, sai ka samu ka shigar da me? Ka shigar da gyara. To kaji, ka ce ai da aka yi fira da likita wane, na ji yana bayani akan illar yaji da barkono a abinci. Da ce a to ni zan faɗa a gida, barkonon yana mun daɗi a miya in ya ji sosai, amma a rage saboda lafiyarmu. Yauwa, ai kaga baka ce yaji ya yawa ba, ai baka faɗi ba, amma in tana da hankali za ta gane me inda aka sa gaba. To kaji, Allah muke roƙo i gyara zukatanmu. To ƴan uwa, Saboda yanayi, insha Allah za mu tsaya a wannan gaba. Alaika bil hadiyya, ka zama mai yawan kyauta. Saura rana ita waki zuwa karatu. Yawwa, alaika bil hadiyya, saura a ce rana ita yau ka ki zuwa karatu. To muna so kowa ya zo, kuma ya zo da ainihin zuciya mai kyau cewa ko an gaya mai abin da ya kamata zai ɗauka, saboda mai gyaran gida. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.